Ka bi ra'ayinsu. Wai ba za ka faɗi gaskiya a kansu ba. Ana cikin yunwa da bala'i, ya ake so jama'a su yi? Ya ake so rayuwarsu ta kasance? Shikenan kawai sai a ce mita. Manzon Allah ya ce ma mumini maciji baya saran mumini a rami biyu. Inda kai mumini ne, to ƙuri'a ka karkaɗe ta. Za ka mayar musu da ita ne a ci gaba da baka yunwa? Za ka dangwala musu ne a rasa tsaro? Za ka dangwala musu ne a rasa kwanciyar hankali? Baka cikin tashin hankali? Kuma su tashi su ɗauko wani tsoho ana ɗaukarsa da ƙyar, tutan ma ana taya shi riƙe ta, an ce ma yana fitsari a wanda ne ko menene oho, an ce baya samun nutsuwa, an ce bai san inda isa gabansa ba. Ba wani malami da zai ɗauko mana shi ice mu yi shi. Ko za ku yi shi? Za ku dangwala musu? Ai mu da jam'iyyar yunwa sai dai kallo, ko ba haka bane ba? Allah ya kama mana zamani na abinci da zamu walwala. To sai kun karkaɗe ƙuri'unku, ku karkaɗe su, ku je ku dangwala waɗanda kuka san za su tausaya muku. A daina muku barazana da cewa wai za su sayar da ku ko za su sayar da ƙasa. In za a sayar da ƙasa a ba mu haƙƙi ma shi kenan. Dama burin gado in an raba a bawa wa nasa, kowa a bashi nasa, ko ba haka bane? To ba gwara a sayar da ƙasar a ba mu gadon mu ba, mu saya mu ci da daɗi, mu tafi kabari da ɗan kumarinmu, ko ba haka bane? Amma an ɗauke ka tamkar su kelato, an ce kar ku dangwala musu, za ku kai.